ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا.
Na'am.
وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, ina isar da gaisuwa ta addinin musulunci zuwa gare ku, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau muna 27 ga watan Zulhijja, wata na 12 a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna ma Allah ta'ala godiya, matuƙar godiya, wanda ya hore mamu dama, ya ba mu lahiya domin tsayuwa a wannan mimbari mai albarka a cikin wannan gari mai tarin albarka na Gidan Rumji. Kamar yadda muka alƙarwanta cewa insha Allahu ta'ala a daidai wannan lokaci na tsakanin magariba da isha'i za mu gabatar da wasiyoyi da faɗakarwa ga manya, iyayenmu da magajiyanmu, bayan gabatar da na matasa, abokaninmu da ƙannenmu. To, insha Allah ta'ala, yanzu ina son in yi bayani ne wanda ya shahi wasiya da faɗakarwa zuwa ga waɗanda suke manya. Idan aka ce saurayi a wajen malamai na sanin yare, to ana nihin wanda shekarun shi suka fara daga 16 har zuwa shekara 40. Waɗannan su ne ake ce ma samari. Idan ka wuce shekara 40, daga 40 kaga ka hau da ɗaya biyu, to in ana neman samari, don Allah ka zo. Saboda kai yanzu kana cikin wanda ake ce ma dattawa. Da shekarunka sun haura shekara ɗaya akan 40, to kai yanzu ba saurayi ba ne, dattijo ne. Don haka kana nan matsayin dattijo, in ana neman dattawa to kana ciki. Tun daga shekara 41 har zuwa shekara 60, duka wannan su ne ake ce ma dattawa, alkuhul a larabci. Daga 60 in ka habra ka ƙara shekara ɗaya, to har zuwa mutuwa, wannan su ne ake ce matsohi. Don haka waɗannan matakan na mutane, in ka wuce ke matakin yarinta, shi yarinta dama tun daga haiho yaro ne har zuwa shekara 15, wannan duk shekarun yarinta ne. Amma da mutum ya kai shekara 16, to in fa budurwa ce yanzu, in mace ce ta shiga cikin layin budurwai ‘yan mata, in kuma namiji ne ya shiga cikin layin samari matasa. In kuma ya wuce shekara 40, to yanzu ya shiga layin dattawa, mace ko namiji. Don haka dai wannan magana zuwa ga manya ne. Bahaushe ya ce manya nauyi, ƙanana daɗin ɗauka. Me ke bambanci tsakanin babba da matashi? Daga cikin bambance-bambancen da ke da kwai tsakanin matasa da manya shine su manya sun ga yau da gobe. Bambancin ka kai babba da ɗan saurayi matashi, kai ka ga jiya, ka ga yau, ka ga gobe. To wannan ganin yau da gobe yana karantar da jahili. Yau da gobe tana ladabtar da mara ladabi, tana setar da mara seti, tana nosar da wanda ba a nosantar da shi ba.
Tana faɗakar da wanda yake rabkananne ne, tana daddaba wanda yake kwana. Duk mutumin da ya gaji ya ga yau, kuma kaga har yanzu mutumin banza ne shi, to gaskiya wannan ya cika tafar sifofi na hallakaku ‘yan wuta. Allah mu tsari. Wani mai hikima yake cewa wa yaqbahu bil fata fi'lu tasabi wa aqbahu minhu shaykhun qad tafatta. Yace yana da muni a samu ɗan saurayi yana aikin shiririta, aiki na samartaka da yarinta. Yace amma wanda ya hishi muni shine tsoho wanda ya diddige, ka tarda shi har yanzu duk da tsohon da yayi, wai tsohon nan bai hana shi shedanci ba, wai tsohon nan bai sa ya gano cewa ba ayyukan banza suna kawo tangarɗa a rayuwa, ayyukan alheri suna tarwa gishiri da rammaji a cikin rayuwa. Wani kuma Albusti kenan mai unwan alhikam, shi yake cewa ma uzur ashyaba yastahwihi shaytanu. Yace habi shabibata tubdi uzra sahibiha ma uzur ashyaba yastahwihi shaytanu. Yace ka ɗauka cewa su samari suna da uzuri saboda yara ne masu jini a jiki, suna jin ƙurciya. Ka ɗauka cewa ma samari in sun yi ba daidai ba suna da uzuri. Sai ya ce ma uzur ashiya ba, to shi kuma mai hurhura menene uzurin shi? Yastahawihi shaytanu, idan shaydan yana tulla shi a cikin talababiya, shi me ke uzurin shi? Wanda ya karantu ko bai taɓa zuwa makaranta ba, yau da gobe ta karantar da shi. Ko da bai da ladabi, to yau da gobe ta isa ta ladabtar da shi. Saboda haka ‘yan uwa, wannan yana daga cikin bambancin babba da yaro, bambancin matashi da dattijo da tsoho. Yana daga cikin bambance-bambance tsakankaninsu shine shi babba kullum yana kallon ko menene, yana kallon farko sannan ya koma ya kalli ƙarshe. In kaga kai ma hakka girma, amma kullum farkon lamari shi yake janka ka je ka shiga cikin shi ba tare da lissahi ba akan ƙarshen shi, to wallahi tallahi har yanzu zuciya ce gare ka irin ta 'yan yara. Duk girman ka da ka, in dai da ka ga abu ya tunkaro, to kai harkon kake kallo, in ya burge ka kawai sai ka sa kai ciki, ka mance da ƙarshe. To wallahi kai tsoho ne ko babba ne, amma mai zuciya irin ta 'yan yara. Domin yana daga cikin abin da ake gano bambanci tsakanin babba da yaro shine shi babba yana da hangen nesa. Bahaushe yake cewa abin da babba ya hango, yaro ko ya hau dutse bai hango shi. To kaga wannan magana tana da ma'ana. Kenan girma yana sa mutum ya gano cewa ashe lamari gaba ɗaya na rayuwa ana kallon farko ne sannan a kalli ƙarshe. Don Allah, me yake sa mutum in an tambaye shi, yanzu da za a tambaye ka alaramma a duniya wani abinci ka hiso, sai ka ce mi? To ɗauka naman zabi misali, kawai sai ka ce naman zabi. Kun dai ji shi ya hiso ko? Yana sha'awar shi, yana muradin shi, yana ƙaunar shi. Shi kenan sai a zo a gaso ko a soyo, a gyaro, a kawo, yana ƙamshi, amma gabanka sai a barbaɗa guba. Sai a zo a aje gabanka a ce alaran maga naman zabi wanda shi ka hiso a rayuwanka, ka ci. To in ka gaba ka ci ba, abin da ya hana ka ka ci shine yau da gobe. Ka girma, ka san lamuran rayuwa, ka san komi, in an kalli farko kuma sai a koma a kalli mi. Amma wallahi in ka kawo ma ɗan yaro ci zai ko ba zai ci ba. Me yasa zai ci? Saboda shi ba abin da ya dame shi da ƙarshe, farkon yake kallo. To ina tabbatar maku da cewa masu hankali da masu hikima na duniya gaba ɗayansu sun bambanta da sauran gama garin mutane ne ta hanyar gogewa da ƙwarewa wajen iya kallon farkon lamari da ƙarshen lamari. Duk in kaga Allah ya baka basira, ko me zai faruwa sai ka tsaya ka kalli farko ka kalli ƙarshe, to insha Allah za ka zama mutum mai hikima kuma mai kaihin basira. Amma in ya zama na kai da kaga farko har zanzana kake ka shiga cikin lamari, har kakkarwa kake yi, da kaga abun wani ya aje sai ka ga, ah, in na ɗauke ai na samu na kaina, ba ka tunanin an iya kama ka, ka kunyata ko ka sha kashi ko ka je kaso. To kai ma irin hankulan 'yan yara gare ka.
Amma manya, daga cikin abin da yake bambance yara da manya, su ne su manya kullum suna kallon harko su kalli mi? Su kalli ƙarshe. Daga cikin abubuwan da suke bambance babba da yaro, dattijo da saurayi, shine su samari 'yan gaugawa ne. Yanzu nan in aka ce ga wani nan ana cikin wa'azin nan ya zo ya tada hayaniya, to yanzu za ka bambance tsakanin dattawa da samari. Su samari ji za su a bar su su ya gwangwana shi, su kuma dattawa sai su ce a a a a, ku ƙyale shi, ku bi shi a hankali. Me yasa? Saboda daga cikin bambancin yarinta da girma, shi yaro an san shi da gaugawar zartarwa, so yake kawai a yi a ƙare, bai san nawa. Shi kuma babba yau da gobe ta karantar da shi cewa sannu sannu kwana nesa, duk abin da aka bi sannu sannu to insha Allah ta'ala za a kai gaci kuma za a cimma nasara. Kuma Bahaushe ya ce sanin hanya ya hi sabko. To wannan yana daga cikin abubuwan da suke bambance tsakanin saurayi matashi, wanda shi kullum ji yake an jima ba a yi abu ba, an jima ba a mutu ba. In ma dattawa suka ba da shawara ta abu a hankali, to shi samari sai ga suna gaugawa kawai, suna ga shawarar bata masu ba. To kuma shine bambancin kullum ko tsakanin iyaye da 'ya'yansu, za ga iyaye suna hana 'ya'yansu gaggawa cikin lamurra, suna karantar da su bi sannu sannu, su kuma yaran suna ganin ba haka nan ne suke so ba, so suke sha yanzu magani yanzu. To wannan yaro kenan. Bahaushe ya ce yaro man kaza. Don haka dai ‘yan uwa, nasihohina ko kuma wasiyoyina zuwa ga iyayenmu da kuma magajiyanmu, ta farko daga cikinsu shine ya kamata duk mutumin da shekarunsu suka ja ya wuce shekara 40, to ya kamata a ce shi kyaukyawan abun koyi ne ga na baya. In ba haka ba akwai matsala. Wannan shine abu na farko wanda ya kamata duk wani babba ya kalla. Shin cikin gidanka kai ka da ɗiyanka su yi koyi da duk ɗabi'unka da duk halayenka da duk mocinka da duk shirunka? Ka yarda matasa samari 'yan unguwarku su kalle ka su yi kwafin rayuwarka? Ka yarda da wannan? Abin da kake a kan shi ko ma menene, ba ka da matsala a kan dukkanin na bayan ka su bi. Idan kaga kana da ja, misali akwai manya wanda za ka ga suna shan sigari, amma wallahi in ya ga ɗan shi yana sha sai ka ga yana murza mai gashin baki, kai babai, kai da kanka, yau mu ma baka san bala'i bane, muna neman rabuwa kenan. Baka yarda ba da abin da kake akan shi ɗanka yi. Akwai wanda ɓarawo ne amma ya girma, bai yarda ba ɗan shi ya zama ɓarawo irin shi. Akwai wanda wato ɗan moɗi ne, dara ƙodagai yake, amma wallahi bai yarda ba ɗan shi ya kai. Idan kai babba ne kuma kana da wani hali ko wata ɗabi'a wadda tsakaninka da Allah ba ka san ɗiyanka su yi, to wallahi tun daga nan kama kanka wa'azi, ba sai an turo ma wani annabi ba. Kai da kanka ka tabbatar da cewa ba akan daidai kake ba. Domin duk wanda ke akan daidai, na farko dai ba ya jin kunyar kowa ya zo ya gane shi, na biyu kuma yana fatan kowa ya yi irin aikin shi. Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut?
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟
Na'am. Na'am.
قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Na'am. Wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'u.
وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين.
Na'am. Wa ja'alaha
وجعلها كلمة باقية من وجعلها كلمة باقية من في عقبه حتى
fi aqibihi. Allah ta'ala yana ba da labarin Annabi Yaqub. Tsuha ya zo mashi, ya ga alamomin mutuwa sun zo.
Annabi Yaqubu sai ya tattaro ɗiyan shi gaba ɗaya, ya masu tambaya: ‘Ya'yana, wai idan Allah ya karɓi raina bayan mutuwata, mi za ku ɗora bauta ma? Sai suka ce za mu bauta ma wato Allahn da ka bauta ma, Allahn da iyayenka suka bauta ma. Allah ta'ala ya kawo labarin Annabi Ibrahim, ya yi da'awa, ya ba da rayuwar shi gaba ɗaya wajen kariya akan tauhidi. Allah ya ce waje alaha kalimatan baqiyatan fi aqibi. Annabi Ibrahim kalmar tauhidi ya sanya ta kalma ce wadda take wanzajjiya a cikin zuri'an shi. To haka ake so kowane babba ya zamanto ya bar kyaukyawan abun koyi ga na bayan shi. Wannan yana ɗaya daga cikin wasiyata zuwa ga manya, zuwa ga iyayenmu. Kowa ya tabbatar da cewa rayuwar shi bata zama rayuwar banza ba. Kuma wallahi ko kayi ko baka yi ba, ko kana akan daidai ko baka akan daidai, sai ka samu masu koyi da kai. Kai canka idan ɗiyanka suka yi koyi da kai akan shiririta, kai canka idan na bayanka suka kalli rayuwarka su ma suka yi koyi da irinta. Bayan shi'una shi'ul fitiyana minna alama kana awwadahu abuhu, amma dana alfata bi hajan walakin yu'awwiduhu tadayyun aqrabuhu. Wasiya ta biyu, ya kamata duk mutumin da yake babba ne, shekarun shi sun wuce 40, to ya zama dattijo nagari a wajen ƙoƙarin sulhunta tsakanin duk matsala, duk baraka, duk tangarɗa, duk rikicin da ya taso cikin fami, a ce kana gaba-gaba wajen ƙoƙarin gyara wannan. A ce kana cikin mutanen da zuri'anku suna saurara maka. In ka ji an ce tsakanin wane da wane a cikin famin ku babu jituwa, ko akwai matsala, ko akwai wata ɗan hayaniya, to baka da zama sai kaga ka ɗinke wannan baraka. Wannan yana cikin abin da ya dace, yana cikin ayyukan manya, ya zama babba kullum ƙoƙarin sulhu, ƙoƙarin daidaita tsakanin mutane. Zai yi amfani da gogewan shi da ƙwarewan shi a rayuwa da ganin yau da gobe wajen ya ga duk wata baraka tun daga famin shi har zuwa 'yan unguwa har zuwa al'ummar da yake zamantakewa ciki. Yana cikin aikin shi kullum ƙoƙarin ɗinke baraka. Kullum in ya ji an ce tsakanin wane da wane babu jituwa, to zai je ya amfani da girman shi da matsayin da Allah ya bashi a cikinsu sai ya ga ya ɗinke wannan. Allah ta'ala ya ce la khaira fi kathiri.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
Allah ya ce babu alheri a cikin da yawa daga cikin ganawar da mutane suke, sai dai wanda cikin ganawarsu akwai umarni da aikin alheri, akwai umarni da sadaka, akwai umarni da sulhunta tsakanin mutane. Allah ya ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum.
فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم.
Ku ji tsoron Allah, ku yi ƙoƙarin ɗinke baraka wacce take tsakaninku. Allah ya ce wa sulhu khair.
والصلح خير.
Kullum sulhu alheri ne, don haka babba da sulhu aka san shi, ba a san babba da ƙara ƙara ma baraka girma. In ka ga wata baraka kana matsayinka na babba sai ka zo ka ƙara mata girma, a girma ya haɗu, wai raƙumi ya sha ruwan rijiya. Wasiyata ta uku zuwa ga manya shine ya kamata duk wanda shekarun shi suka wuce 40 to ya iya ɗaukar responsibility wadda Allah ya ɗora mashi, musamman ma ta gidan shi. Da yawa daga cikin manya yana cikin baraka su da tawayar su a rayuwa, kaga mutum raɗan raɗan masha Allahu, mutum iya mutum, amma in ya fito waje, amma gidan shi matan shi suna kallon shi macuci, suna kallon shi azzalimi, suna kallon shi mara tausayi, suna kallon shi mara kula. To wallahi in ka ga a gidanka ba a yarda da kai ba, to ya kamata ka tashi tsaye ka nemi hanyoyin da za a yarda da kai. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce khairukum khairukum li ahli, mahi alherinku shine mahi alheri a wajen iyalin shi. Sai manzon Allah ya ce wa ana khairukum li ahli, kuma ni ne mahi alherinku a wajen iyalaina. Ma'ana in matarka bata yarda da kai ba, to akwai yiwuwar Kai kin nan, domin mata ita ce Allah ya kira sahiba a waje biyu cikin Alkur'ani, don ya tabbatar da cewa ne, don ya tabbatar da tahi kowa luzumtar ka da zama da kai. Za ka samu akwai daga cikin manya wanda in ya fito waje ya iya kiran mai dace a datsa mashi ya ci da shi da abokanin shi, ya iya kiran mai tsire ya ɗauka ya tsire tsire cikin bakin shi, ya iya kiran ka, ya iya ba da kuɗi a yi shayi, ya iya komi, amma gidan shi in matar shi ta ce tana neman buƙata ta dala 20 sai abu ɗayin dambe. Wallahi cikin ɓaraka da tawaya da tangarɗa da manya suke fama da ita akwai rashin kula da gidaje. Yanzu in kaga wani ya dage yana kula, kai ba kula ba ma irin waccan ta duka duka, ka ɗauki ma example ɗin abincin gidan shi kaɗai, wallahi wani ba kyau abin. Duk wanda ya yi aure, auren ya wuce shekara 10, to da wuya ka gani 100% yana ba ciyarwa muhimmanci. To shi kuma wani aka ce ciyarwa sai ya ɗauka kawai shine kawo buhun masara. Da an zo ana zargin shi kan ciyarwa sai ya ce ni in aje gidana billahi lazi in ba a tar da buhun masara ba, ko yanzu akwai wanda ko fasa shi ba a yi ba, to aka yi ne buhun masara. Waye ce ma haka nan ake nihi ciyarwa? To tsaya ka ji, yawanci irin mazajen da suke kai buhun masara gidansu, in suka ga ya kusa karewa su zo su ƙara kawo wani bayan shi. Yawanci ba su cin abincin gidan, sai ya gan shi waje yake cin abinci. Me yasa? Ai kamata ya a ce in dai kai miji ne na ƙwarai, to ko dankali ba ka ci a waje, wallahi duk abin da za ka ci to a ci shi gidanka. Amma shi kenan sai ka je ka baro su da tuwon masara da miyar yauɗo, kai kuma ka je a tarda ka ƙalƙashin wata runwa an buga ma ƙwai ko an gyara ma ardebur, kana ci kunnan kana motsi, kuma ƙarshe ka dawo gida kana gyaran murya, kai ne uba, kai ne oga, kai ne dai ƙaton macuci wanda bai san haƙƙin iyalin shi ba. Ya kamata duk mai aure ya tuno cewa macen da ka ɗauko ka kawo gidanka amana ce aka baka. Alƙur'ani ya kira aure da misaƙan ghaliza, alƙawali mai kabri mai girma. To wallahi yanda kake son ka ji daɗi, matarka ma tana buƙatar ta ji daɗi. Yau in ka fito waje ka ci nama, tsakaninka da Allah ita wa zai bata nama? Yau in ka fito waje ka ga dankali ka ci, ka ga awara ka ci, ka ga aya, ka ga wane ne, tsakani da Allah ita ba ta da buƙatar wannan? To ya kamata duk mai aure ya ɗora wannan lissafi. Yanda zan zo in ga wani abu ya burge ni, ni a matsayina namiji wanda yake fita waje, to matata wadda ita ba inda take zuwa saboda biyayya, saboda ni, ta zauna gida, kuma musulunci ya sa mata doka ba ta da izinin ta hita sai da yarda ta. To yanzu ita ina za ta ganin wannan ta sai? Ba ta sai da komi, ba ta sana'ar komi, ba ta da kuɗi sai wanda na bata. Amma kuma tare da haka ni zan huta in ci abin da na ga dama, in sha abin da na ga dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce yana daga cikin haƙƙin iyalinka an tut'imaha idza ta'imta, ka ciyar da ita idan ka ci, ka tuhatar da ita idan ka tuhata. ‘Yan uwa, a ɓangaren ɗaukar ɗawainiya da nauyi na gida, mazaje da yawa sai sun sha kashi ranar alkiyama. Wallahi akwai maza da yawa wanda in suka haɗu da Allah sai sun hidawu buguwa saboda sun zalunci matansu. Kawai in kaga yana habba habba wajen hidima da mace, to amarya ce, sabo aure. Amma da an ɗauki shekara ɗaya biyu, kawai shi nan ya mummuke ta sai zancen wata. Yanzu ita wannan ko ta ci ko kar ta ci ko ta yi rai ko ta mutu, oho, ba abin da ya dame shi da sauke nauyi. Za a ga abin tausayi sai ka tarda mai gida ya ƙi mutuwa, balle ONG ta marayu ta ɗora taimaka ma ɗiyan shi. Amma wallahi marayun gari sun yi ɗiyan shi gata. Ina unhwanin irin wannan namijin? Ba gwamma ya mutu ba a san marayu. Don Allah, manya waɗanda suka san ba su iya ɗaukar nauyi na ɗiyansu, don Allah su yi haƙuri su mutu. Akwai ONG ONG da yawa wanda suke taimaka ma marayu. Yanzu aka ce sallah ta matso, sai ka tar da wani marayi, waccan ONG ta ba shi kwamfalan kaya, waccan ta ba shi kartan maka, waccan ta ba shi kaza. Shi kuma wanga uban ya ƙi mutuwa, Balle a lissafa ɗan shi cikin marayu shi ma a bashi, kuma ya ƙi mashi. Shi yasa wani mai hikima ya ce, laisal yatimu man intaha abawahu min hammil hayati wa khallafahu dhalila fa asaba bid dunya al hakimata minhuma wa bi husni tarbiyati zamani badila. Innal yatima huwa alladhi talqa lahu umman takhallat aw aban mashghula. Yace ai ba maraye ba ne wanda ya huta da duniya ya mutu ya bar ɗan shi. Wannan ɗan ba shi ba ne maraye na gaskiya. Yace manyan marayu cikin al'umma su ne wanda ga uban amma uban kwabo ne. Gabanza duk abin da ka san ana cewa uba yana maɗan shi, wallahi shi ba yayi. Uba na kirki yana ƙoƙarin ya ga ya sanya ɗan shi ya yi karatun boko, to shi da kanshi wani irin bokoko ne, ɗan ya yi boko ko ka Allah sa ya yi oho. Uba na kirki yana ƙoƙarin ya ga ɗan shi ya karanci addini. Wallahi tallahi in dai sai malam galho ya kai ɗan shi makaranta dan ya koyi addini ko, to ɗan shi ya jima bai mutu baƙin jahili ba, bai kaiwa. Ka san abin mamaki, akwai wanda ni na gani da idona bai kai ɗan shi makaranta ba, uwai tana jin zahi, duka ɗiyan unguwa suna zuwa makaranta amma ban da ɗiyanta. Wata rana ta tattala ta yi ƙoƙari ta ɗan samu abin da ta samu na kuɗaɗe, sai ta ɗauki ɗiyan nan ta kai su makaranta ta biya masu. Ko da ƙarshen wata ya zo, tsarin makarantar nan shine a ƙarshen wata dole sai an ba da dala 20-20. Wai sai aka turo ɗiyan su je su karɓo kuɗin wata dala 20-20. Da uwar ta gaya ma uban, wane ka ga yaran nan ka ƙi kai su makaranta, ni na tattala na samu na kai su, to dan girman Allah ka ba su 20-20 su je su kai, in ba haka ba koro su za a. Ka san me ya ce? Yo, ina ruwa na, ni na ce ki kai su. Don Allah yanzu ga uba ne, shi fa bai kai ba, amma wai yanzu ita ta kai su, wai har ma laihinta yake gani, wai ina ruwan shi, ai ba ni nace ki kai su ba. Kenan an jima ba a koro su ba. Yanzu wannan uban irin shi sai ga kuma wai daɗi zai ji aka ce ɗan shi ya harrace Qur'ani, sai ga ya zo yana ɗaga hamata, yana ɗage hanci, yana wallahi ɗana ne, ɗana ne Jafar ko ni na haihe shi. Yau da ka haihe shi sai aka yi duk abin da ka san ana maɗa, wallahi tallahi wasu uwaye ba su ba ya kula da tuhahin shi, ba abin da ya dame shi da abincin cin shi, ba abin da ya dame shi da suwaye abokan shi, ba abin da ya dame shi da tarbiyyar shi, ba abin da ya sha mai kai. Shi dai kawai abin da ya sani kawai wannan yaron ɗan shi ne. Akwai uwaye wanda wato sai ka yi mamaki kamar dai su haihuwar da suka yi kai. Saboda haka ‘yan uwa, wato abin da ya shahi ɗaukar nauyi wanda Allah ya ɗora ma iyaye na tarbiyyantarwa, na ciyarwa, na kai ‘ya'yansu makaranta da kuma bibiyar karatun ‘ya'yan, yana daga cikin wannan wasiyar ta kai tsaye da responsibility na gidanka. Kakka yarda ka kai ɗanka makarantar boko kaɗai. Ya kamata in ka kai ɗanka makarantar boko, to ya zamanto yana karatun addini. Abu na uku kuma, ya zamanto ka samu wani ɗan lokaci wanda kake koya mashi sana'arka. In kai manomi ne, kakka yarda ɗanka ya taso har ya girma bai iya noma ba. In kai maɗinki ne, tela ne, ka koya ma ɗanka ko da university yake, ka koya mai. Tana yiwa wannan karatun na university ba shi zai taimake shi ba, amma ɗinkin tela ya taimake shi a rayuwa. In kai wato majemin hwata ne, ka koya ma ɗanka yadda ake jimar hwata. Idan kai kafinta ne, bayan ka kai ɗanka ekwal, to kuma ka dage ka koya mai wannan sana'a taka. In kai ɗan kasuwa ne, bayan ka kai ɗanka ekwal, kuma ka dage ka koya mai kasuwanci. Musamman ma yanzu a rayuwarmu ta Nijar, wallahi muna buƙatar iyaye masu wannan lissafi. Saboda iyaye da dama sai su ce, a ai wani ekwal yake, ni ba na san ana takura mai. Shi tun da ya taso gidansu kowa noma yake, amma shi sai a hana shi noma, wai a ce ekwal yake. To masu irin wannan lissafin ƙarshe ɗiyan ladama suke yi, su ɗora jin ina ma da a ce su ma uwayensu sun koya masu noma. Ba daidai ba ne ka rena sana'arka.
Ko aikinka wanda da shi ka ci da uwar shi, ka ci da shi, ka kula da shi har ka zama abin da ka zama. Duk abin da ka san shi kake a rayuwa, to kakka yarda a ce ɗanka bai iya shi ba. Bahaushe yake cewa kyawun ɗa ya gaji uban shi. Da haka daidai ne abin da kake yi na sana'a ko wanda shi ka dogara a kan shi wajen gina rayuwanka, to wallahi ka koya ma ɗanka shi. Saboda yanzu 'ya'yan naku sai su yi boko tun daga primaire har su je university, har su yi doctora su ƙare, amma ƙarshe sai su dawo su yi zaune ba su san abin da za su yi ba. Wallahi inda ka koya mai ɗinki ya tela, da yanzu shi ma yana nan da tela shi bai yi zaman banza ba. Inda ka koya mai jima hwata ya kai majemi, da yanzu yana nan yana jimar hwata. Inda ka koya mashi kamun kihi, da yanzu yana nan yana kamun kihi ya kai mai kamun kihi. Inda ka koya mashi sana'ar ka, ƙirar ka wadda ita ka ƙware, ita ka iya, magini, ka koya ma ɗanka gini. Don haka duk wanda Allah ta'ala ya azurta shi da ɗa, kai ya yarda a bar ɗan shi a cikin hagen nan guda uku: hagen karatun boko, hagen karatun addini, hagen koyon sana'ar hannu ko kuma aikin da shi ya iya. Sannan iyaye ya kamata kowa ya ɗora tuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkaninku makiyaya ne, kuma dukkaninku sai an yi maku tambaya akan kiyon da aka baku. Ya kamata mu ɗora tuno wannan hadisi. Menene ma'anar makiyayi? Ka in kana son ka san fasarar wannan hadisin, ka je ka kalli makiyayi. Kawai in ka ga makiyayi izo na kai ta kallon shi, duk abin da ka ga yana yi da dabbobi, to haka nan ake son kai da ɗiyanka. Makiyayi in yana taho, in ya koro dabbobin shi, in wata ta sha kwana yake yi, zuwa yake ya taro ta ta dawo cikin ƴan uwa. To so ake kai ma ɗiyanka in su bakwai ne, sai guda ka ga yana son ya zama ɗan gwaita ko ɗan iska ko ɗan ragaita, to kai iya ƙoƙarin shi sai ka dawo da shi akan tafarkin ƴan uwan shi. Makiyayi idan yana tahiya da dabbobi, yana zaɓen wuri mai ciyayi mai kyau wanda ya dace ya kawo dabbobin su ciko. To so ake kai ma ‘ya'yanka wanda Allah ya baka amana, kullum ka zaɓa masu inda ya kamata su yi rayuwa, ka zaɓi ekol wadda za ka kai su, ka zaɓi makaranta wadda za ka kai su, ka zaɓi duk abin da za su yi, har abokai ka zaɓa masu abokai wanda ya kamata su yi abuta da su. Makiyayi idan yana tare da dabbobin shi, sai guda ta faɗi ba ta da lahiya, sai ya ta kora sauran ya bar ta ko ya tahiyan shi, haka yake yi? A'a, ɗaukar ta yake yi, wataƙilan ma sai ka ganta saman ka haɗa shi. Kenan yanzu ita tana buƙatar kula sama ga sauran. Saboda mi? Saboda ta kare. Saboda mi? Saboda ba ta da lahiya. To haka nan ne ake so kai ma cikin iyalinka, duk wanda ya kwanta bai da lahiya, kar ka yi watsi da shi. In ka yi watsi da shi, to ka saki kiyan da Allah ya baka. Dole ka ne in kuɗinka za su ƙarewa wajen ka ga ka mai magani, haƙƙi ne, amana ce, nauyi ne, mas'uliya ce. Kai iya ƙoƙarinka wajen ganin cewa ba ka yi watsi da wannan yaron ba. Kasa akwai masu tunanin banza, wai sai a ga yaro wai in ciwo ya kai alamun ana ganin anya ya tashi, wai ba a kashe kuɗi kan wannan ciwon. Inda ma za a gano tunanin banza ne, wasu ubansu ne kwanci, ubansu wanda ya haihe su ko uwarsu, wai amma sai su ɗora shawara, kaye wannan haba bai kamata ba, wai likita ya ce sai an yi allura, sai an yi waye, an lissafa an ga sai an kasa jikka 20. Sai ga wani yana kai haba a yi haƙuri da a zo a yi ta kashin kuɗin nan, wannan ciwo ciwo ne irin na girma dai, kawai a yi haƙuri a ida. A ka ci amana uwarka, baka kyauta ba. Uwarka koda daga lahira amma telefon an ce yau za ta mutuwa, to in kana da damar kashe mata miliyan 1 akan ciwon ta, wallahi tallahi babu asara cikin wannan. Ga wanda ya san ko me ake ce ma uwa, domin wanda ya san zaƙin hura shi yake zuba mata nono. Yaushe za a ce wannan ubanka ne wanda ya haihe ka, ko kuma wannan uwarka ce wadda ta haihe ka, wai ka ɗora ganin asara ne a kashe dukiya akan yi mata magani? To naji idan yau za ta mutuwa amma sai aka mata magani, ciwon da take ji da raɗaɗin da take ji da ya kai san digiri, amma dalilin maganin nan sai ya dawo suwasan, ta samu ɗan sauƙi-sauƙi ko, to kamata ya koda ta mutu kai kama Allah godiya, ba ka yi watsi da uwarka ba. Ba a yin watsi da ɗa, ba a yin watsi da uwa.
Ba a yin watsi da waɗannan. Kuma wanda ke da hankali tsakanin iyaye ko ɗiya, duk wanda ya mallaki dukiya ko da za ta ƙare kaf a wajen hidimta ma ɗanka, don Allah asara ce kai? Ibada ce kai in kai musulmin kirki ne. To kai ɗa, inda dukiyarka za ta ƙarewa wajen kula da wani ciwo da Allah ya ɗora ma mahaihiyarka, me matsala cikin wannan? Me matsala? Ai matsala ma in kana da hankali shine a ce mahaihiyarka ta mutu, Allah ya maka buɗi, kayi arziki. Wallahi duk mai hankali sai ya ji takaici a ce yau ga ka kana da arziki, da rayuwa tana maka kunci, amma yanzu gashi nan Allah ya maka buɗi, sai dai ma ka tallafa ma wasu, amma iyayenka suna ƙasa. Sai ka ji mai hankali yana jin takaici, kai ina ma da a ce uwata tana nan in nuna mata gata, rayuwar da na yi tare da ita na taso gidan nan cikin kunci, ba abincin ci, sai dai ta yi haƙuri ta bani nata, ita ta kwanda yunwa. Ina ma da tana gabana yanzu in nuna mata cewa ta haihu ɗa, ina ma da ina tare da ita yanzu in jiyar da ita daɗi. Wallahi wanda Allah ya bashi dukiya kuma iyayen shi suna da rai, wannan Allah ya mai wata ni'ima kuma ya hore mai wata hanya ta shiga aljanna, sai dai in yayi wasa. Dukiyarka ta ƙare gaba ɗaya in dai kan iyayenka. Ai bisa kan iyaye babu asara, ina tabbatar ma da wannan. To ɗaya wato abin da nake akan shi shine iyaye su riƙe amana wadda Allah ya ba su, sannan su san da cewa kiwo ne Allah ya ba su. Makiyayi baya zuwa tsakiyar daji, dajin da ke da kwai kuraye da zakuna da manyan namun daji, sai ya zo ya jawo tumaki, sai ya kawo nan wurin, kawai sai ya koma inuwa ya ta kwana ya ƙyale su. Don Allah, idan kai uba ne, Allah ya baka ‘yan mata kuma har sun balaga, sai kai ko in kula da su, baka damu ba ina Ramatu take, tana gida ko ba ta gida oho, baka damu ba ina take zuwa, baka damu ba su waye abokanta, baka damu ba da sha'anin rayuwanta. Wallahi ka yi kwatankwacin makiyayin da ya ɗauki ƙananan busashe ya shiga cikin dokar daji wadda ke da kwai namun daji, ya aje sunan ya koma inuwa yana ta sharɓar kwana. Wa marra a ghanaman fi ardi masba'atin wa nama anha tawalla ra'ayaha al-asadu. Wani mai hikima ya ce duk mutumin da yake kiyan dabbobi ƙananu ya shiga cikin dokar daji mai namun daji kuma ya yi kwana ya bar su, to zaki zai mai kiyan. Na haka wannan 'yan matan naka su ziko za su tarbiyyantar ma da su, tunda kai ba ka da lokacin tarbiyyantar da su. Su ziko, su kebi, wato gayu, 'yan gwaita, masu tulun gashi bisa kai, masu ɗaga hanci sama, masu ɗaga hamatta sama, su za su kula ma da tarbiyyar tun da kai baka iyawa. Wallahi sai sun yi maka. Yanda kaga duk mutumin da ya je ya kai ƙananun busashe cikin dokar daji, to kamar ya ba namun daji kula da su ne ko? To kai ma irin wannan rayuwar tamu wadda ke da kwai 'yan gwaita, kuraye masu jin yunwa, matsananciyar yunwa, nema suke kullum, suna lalabe cikin duhu ma balle sun samu ga haske. Suka gano cewa kai uba ne malam zuru wanda bai damu da ɗiyan shi ba, bai damu da gidan shi ba. Wai saboda ɓartaya da lalacewa uba ne zai zo ya shiga gida ya ga ɗiyar shi tare da wani ƙato. Ƙaton nan ba ustazu ba ne, ƙaton nan ba wani ko ustazu ne ana barin shi da ita. Yanzu ka ɗauka ustazu ne sai ya ce Bulugul Marami ya zo ya koya mata 12 na dare. In kai uban kirki ne ka bar shi ya koya mata Bulugul Marami ƙofar gida? To balle wai ƙato ne hira ce ya zo. Wai sai ka ce to jimmala in kun ida ki rihe gidan ni dai na shiga. La ilaha illallah. An yi uban banza nan. Wai kai za ka tarda ɗiyarka da ƙato, ƙato wanda babu ma ruwan shi da Allah, watakila ko sallah ba ya yi, tare da ɗiyarka budurwa balagagga, wai sai ka ce mata to jimmala in kun gama ki ja ƙofa. Ina ai an gama jan ƙofa. Qahtani Allah ta'ala yi mai rahama yake cewa la tatrukan ahadan bi ahlika khaliyan fa 'ala an-nisa'i taqatul al-ikhwan inna ar-rijala an-nazirina ila an-nisa mithlu al-kilab tatufu bil luhumani in lam tasun tilka al-luhuma usuduha ukilat bila 'iwadin wala athman.
Ya ce kakka saki ka bar iyalinka, kakka saki ka bar iyalinka tare da wani mutum daga shi sai su. A ya ce kaga maza masu kallon mata, masu zama fada ba abin da suke sai kallon 'yan mata, ko kuma waɗanda ke kai da kawo su ce hira ce suke. Ya ce to misalin su kamar misalin karnuka ne wanda suke kewayen tsokan nama. Ka kaddara nan cinyan nama ce aka aje, sai karnuka suna ba e biyan. Me suke nihi? Ɗauka za su yi su canye kyauta. To shi nan kai saboda kai ne shugaban malam zuru na duniya, shi ka ga ɗiyarka da ƙattai suna gosulo, wanga ya zo wanga ya tahi, ka ɗora wallahi barira Allah ya mata harin jini, abin hanyar ya sha Allah. Sai ga mai mota ya tahi, mai moto ya zo, harin jini za ka ga harin jini a gaba. Wasiyata ta huɗu zuwa ga iyayenmu dattawa manya shine su dagargaje, su dage, su botse, su ɗaura ɗamara wajen neman ilimi. Wallahi ilimi ya hi gaban a ce an bar ma yara. Ba gaskiya ba ne don ka kai shekara 40 ko 50 ko 60 ka ce wato bakinka ya yi tauri. A ƙur'anin bakinka ya tauri wajen karantawa. To in bakinka ya tauri wajen koyon ƙur'ani, sai wajen me ya yi laushi kenan? A idan karatun boko an ce ba a yarda ba manya su yi, don wallahi ko karatun boko in dai akwai damar yi kuma baka yi ba tun kana yaro, wallahi ka tashi kai. Shi ilimi ba a mai girma, ba a tsuha. Mu ne nan Nijar muke da tsarin nan na banza cewa wai da ka wuce shekara 7 ba za ka yi boko ba. Ka ka ga sauran ƙasashe in haka ake. Ilimi ko na zamani ko na addini ko na rayuwa, manzan Allah ya ce alhikimatu dalatul mu'min, ko kuma wata hikima ce ita ma hadisin bai inganta ba ko. Hikima kamar matsayin batacciyar dabban mai imani take, anna waje da hafa huwa a haƙu biha, duk inda ya same ta to shi ya cancanta da ita. Saboda ka bayiwa kana musulmi a ce a rayuwanka kai baka da wani lokaci wanda kake zuwa makaranta. Haba da tizo, wace irin rayuwa ce? Yanzu in na yi tambaya a nan, kowa ya san amsarta. Don Allah tambaya ita ce, ina ne hanyar aljanna? Waga hanya ce za mu miƙewa har mu kai aljanna? Ko waga ce? Wace kwana ce a nan gidan Rimji in mutum yana son ya tai aljanna, wace hanya ce yake bi? Hanyar makaranta. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk mutumin da ya shiga wata hanya yana neman ilimi, to Allah ya sauƙaƙe mashi hanyar zuwa aljanna da wannan hanya. Ashe in aka yi tambaya ina ne hanyar aljanna, sai mu ce hanyar neman ilimi. Duk mutumin da ya kama hanyar neman ilimi, ko da sauran awa guda ya mutu ya shiga neman ilimi, wallahi tallahi ya mutu yana bisa hanyar aljanna. Ya samu ba mu ganin cewa akwai retar a wajen neman ilimi na addini, ba retar. In kai ka hahi mutanen gidan Rinji kaf, to ka fara shawara daga yau ka fara karatu. In ka fara karatu, ran da ka fara karatu ran nan ne ka kama hanyar aljanna. Kuma yanzu tsakani da Allah, Allah ya tado ka a alkiyama cikin gayyar ɗalibai wanda suka fara neman ilimi, shi ya hi daɗi ko a tado ka cikin gayyar jahilai? In ho kai kanka cikin jahilai ranar alkiyama, wuta Allah zai kai ku. Allah bai halicci aljanna ba dan ya sanya jahilai cikinta. Kenan in haka nan ne ya dace a ce dan na girma ba ni karatu? A'a. Ali bin Abi Talib yake cewa talabul ilmi min al mahd ila al lahd. Shi neman ilimi tun daga cikin tsumman goyo ake fara shi har sai an shiga kabari. Idan ka ji ana watso ƙasa da feluna, sai ka ɗaya kai ne kwance cikin kabari, to ya isa ka daina neman ilimi daga wannan lokacin. Amma matuƙar kana shaidawa kana da sauran lumfashi, to ya kamata ka yi kwaɗayin sanin abin da baka sani ba, musamman ma cikin sha'anin Allah. Kullum kana buƙatar ka ƙara sanin Allah, kullum kana da buƙatar. Ya ishe ka ka gano cewa hakka mutu baka sanin waye Allah. Malamai suka ce duk mutumin da ya yi saɓon Allah to jahilci ne yasa yayi, saboda ayar Qur'ani haka ta faɗi, ya'maluna sayyi'at bi jahalatin, ko suna aikata munanan ayyuka da jahilci. Kenan shi saɓon Allah Ba a yin shi sai da jahilci, kamar yadda bautar Allah ba a yin ta sai da ilimi. Saboda haka ‘yan uwa, yana da kyau mutum in dai ka kalli kanka ga cewa shekarunka sun tahi, to kar ka yi wasa da damarka. Ka fara, ko shekarar ka 100 nawa ce, ka fara neman ilimi. To neman ilimin nan magana akan shi tana da faɗi, amma za ka samu dattawa iyayenmu suna kafa hujja, shaiɗan yana zuga su, suna cewa a mu karatu kuma yanzu ai sai dai mu bar ma ɗiyanmu. Me yasa baka bar musu neman kuɗi ba? Ka je duk wata kasuwa da ka sani ta ƙauyuka, sai ka tar da tsoho ɗan shekara 60 cikin rana. Wallahi wani tsohon ma za ka tarda jarin da ke ga hannun shi gaba ɗaya bai wuce jika 5 ba, amma duk ranar da ake sai ta ƙare kan shi. Ka tambaye shi, dattijo, me yasa kake shan wannan wahalar da wannan shekarun naka cikin rana? Sai ya ce maka neman halal ne nake. Ya yi daidai ko bai daidai ba? Ya yi daidai, domin mai hankali shi ke neman halal. To amma shin neman kuɗi shi yake da gata sama ga neman ilimi? Neman kuɗi shi ne ya fi cancantar a ba mahimmanci sama ga neman ilimi? To wallahi yana da kyau, yana da kyau duk wani mutum wanda ya san kai ko da ka hi kowa karatu a gidan rumji kuma shekarunka sun ja, to ya kamata a ce kana da inda kake ƙarin ilimi. Shi ilimi kamar da na faɗi bai da ƙarshe. Shi yasa aka tambayi wani mai hikima, wai wane ne yake da ilimi gaba ɗaya ya san komi? Sai ya ce dukkanin mutane. Yake nihi? Saboda babu wani mutum guda wanda ya tattara ilimi gaba ɗayan shi. Faƙulli man yadda'i fil ilmi falsafatan alimta shay'an wa ghabat anka ashiya. Abinda ka sani dan ba ne guda, abinda baka sani ba kullum duk karatun mutum ko wallahi abinda bai sani ba yahi abinda ya sani yawa. Wasiya ta biyar, wasiya ta biyar, ya ku manya, ya ku iyayenmu dattawa, ya ku magajiyanmu, ya ku wanda shekarunsu suka haura wa 40, ya kamata ku zama bayan Allah masu kira zuwa ga Allah a duk inda kuke. Ba a yarda ba a samu musulmi wanda a rayuwar shi shi baya kiran mutane zuwa ga Allah, ba a yarda ba. In polisi ne kai, ya kamata cikin aikin ka na polisi a ce kana kwadaitar da wasu su ƙara gyara alaƙar su da Allah. In jandarma ne kai, in soja ne kai, in ɗan kasuwa ne kai, in makiyayi ne kai, idan makeri ne kai, idan kafinta ne kai, ko ma me kake yi a duniya, a wajen sana'arka da wajen harakarka, ya zamo addininka yana da ƙarfi a zuciyanka kuma kana ƙoƙarin kwaɗaitar da wasu. Domin Allah ce ma annabi yayi ƙul hadhihi sabili ad'u ila Allah, ka ce masu wannan hanya ta kira zuwa ga Allah hanya ta ce ni annabi, ana wa man ittaba'ani, ko ni da duk wanda ya bi ni. Ashe in dai kai ka bi annabi da gaske, kai mabiyin annabi ne, to ba in ka ga dama bane, dole ne a same ka cikin harakokinka akwai jawo hankalin mutane zuwa ga Allah. Kiran bayan Allah zuwa ga Allah aikin shugaban ƙasa ne, aikin ministoci ne, aikin dipitoci ne, aikin sojoji ne, aikin jandarmu ne, aikin polisai ne, aikin 'yan kasuwa ne, aikin 'yan kabu-kabu ne, aikin 'yan takasi ne, aikin 'yan adaidaita ne, aikin samari ne, aikin dattawa ne, aikin maza ne, aikin mata ne, aikin duk wanda ya yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama annabin Allah. Amma in kai fasto ne banda kai. Ka san wani shi in ka tarda shi a biro ka gaya mai Allah ma sai ka jana gaya ma bakan magana, to wannan ba harakar Allah ba ce. Wani ma in duhun kai ya kai duhun kai sai ka jana to ka san ita Nijar bai laye ka ce kai ta kwankwan banza. Wai kana gwada mai Allah, kana tuna mai Allah, wai shi yana kafa hujja da cewa yo in Nijar pays laïque ne, kai ma laïque ne kai. Nijar pays laïque, amma 'yan Nijar gaba ɗayansu suna nan akan Islamic. Don haka rayuwar mu 'yan Nijar muna yin ta ƙarƙashin hasken musulunci. Ita Nijar ku barta ta yi ta zama laïque, ta zamana laïque har zuwa ƙarshen duniya, amma mu dai ba laïque ba ne. Don haka ya kamata a ce musulmi duk inda yake, to cikin tsarin rayuwar shi akwai yanda za ka yi ka kira mutane zuwa ga Allah, musamman ma in kai likita ne, musamman in kai likita ne ko Babu wanda yake da sauƙin da'awa kuma da'awar shi take da tasiri kamar likita. In kai likita ne, cikin aikin likitacinka baka kiran mutane zuwa ga Allah, ai ka kwafsa. Lokaci bai isa in kawo tarihuka da dalilai, amma a tarihi mun san waɗanda suka yi amfani da likitanci suka musuluntar da mutane da yawa. Wallahi wani mutum gari guda gaba ɗaya ya gabce ya karɓi musulunci saboda likitancin shi. Na haka in kai ko ruƙiya kake, ya kamata a ce cikin ruƙiyan ka kana kiran mutane zuwa ga Allah. In za ka warkar da mutum, sai ka gaya mai dokokin Allah ya tsare, kuma ka kwatanta mai wallahi tallahi ba kai ba ne mai magani, kai Allah ne kake roƙo ya bashi lahiya, kuma gwalgwadon alaƙa shi da Allah gwalgwadon yadda yake gaugawan samun lahiya. Ba a ji ka ba kana ta kuri gidajen radiyo kana ni billahi lazi aljani ko ifritu ne, in dai muka haɗu sai ya gane kuran shi, aljannu tsoro na suke. Ƙarya kake, ba maganin ƙwarai ba ne. Da ka ji mutum na wannan kurin, wallahi kan baka je wajen shi. Magani na gaskiya, musamman in irin na musulunci ne, to bayan Allah ne suke yin shi tasiri, kuma gwalgwadon tsoron Allah ka gwalgwadon ya ake ganin irin wannan masu kurin. Sai ga an ɗauki mutum mai aljani an kai mai, amma ƙarshe abin ya zama kokowa. Ana kawo ta yana ba ni hita, ba ka hita ko ba ka san da ba, ai ta gumurzu, wallahi ke hita. Kuma in ma ya huta to yana nan bisa katanga, da ya ta hita sai ya bi shi. Wasiya ta shidda, ka bar ni in ida tun da ɗazu ka ƙi bari in ida. Wasiya ta shidda, cikin manya akwai waɗanda suke cutar 'yan yara. Da ni shi ne hana aure. Kai matsayinka na uba, ɗiyarka ta balaga, ta wuce shekarun balaga, tana son aure kamar ta kashe kanta, amma wallahi saboda kunya da Allah ya halicci ɗiya mace a kai ba ta iya gaya maka. Sai kai ta cewa ina ai maralliya sai ta yi karatu. Dan ka ga wannan magana shi take kamar ta ɗauko mashi ta cika ma ga ciki, kai kuma shi kake wani abin ƙwarai ne, kana ta maimaita a gabanta, ina ai maralliya sai ta yi karatu. Ta matsu billahi lazi. Wallahi wasu uwaye inda za ku je a sirrance ku tura wasu su yi hira da ɗiyanku, sai kun je irin takaicin da kuke barin su ciki na jinkirta masu aure. Wai me yasa wasu manya suke jin daɗin su bar ɗiyansu ba aure? Ɗiyarka ta yi shekara 25, amma yanzu shi kake kamar wata jaririya ce, baka ma sa ranar yi mata aure ba. Kaga wannan ɓartai, kaga wannan lalacin, kaga wannan shirman, kaga wannan saɓon Allah. Daga baya ne ya zo. Da Nijar ba haka muke ba wallahi. Ba wai da ta nesa ba, ko ni da ke ɗan yaro, ni na san lokacin da wallahi a nan ƙasar duk wanda ɗiye shi ta kai shekara 12, 13, to ya fara nema mata mijin aure. Ɗiyarka ta kai shekara 15 da baka mata aure ba, ai ka fara tunanin ta ma kwantai. Wance fa shekara ta 15 yanzu. Shekara nawa? Dattawa sai ga suna mamaki. A ya kamata a haɗa ta da wani. Wai amma yanzu wai saboda Yahudawa sun zo sun nuna mamu wai ba a aure sai dizuitan, mu kuma sai muka hime kora shahawa. Yanzu dizuitan kin ma ba zancen ta ake ba. Kawai yanzu mutumin da ɗiye shi ta kai shekara 18, wallahi tallahi wani kallon ta yake wata yarinya karama. Shi kuma da zai ji hirarrakin da take da abokananta, da zai ji irin bala'in yanda jikinta yake matsa mata na sha'awa. To na ji in ka ƙi mata aure kana iya cire mata sha'awa ne? Ita fa sha'awa da kake gani da Allah ya halitte ta cikin jikin mutum, wallahi in ta motso tana wuce imani. In kana da imani ko tsoron Allah, to tana hin ƙarfin imaninka. Sau da yawa in sha'awa ta motso, ƙarfin imani bai iya tsaida ta ko ya tare ta, sai ta kai mutum ga aikata ɓanna, daga baya sai imanin ya dawo. Ba daidai ba ne. Alƙur'ani ya hana iyaye su hana ɗiyansu aure. A cikin suratul Baqara Allah ta'ala ya ce wala ta'dhuluhunna an yankihina azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Kar ku saki ku hana su su auri matansu in su auri mazajensu idan dai sun yarda da mazajen tsakankaninsu. Kuma har Allah ya ce wa'azi ne yake yi, Allah ya ce wasiya ce, Allah ya jinjina magana ya nuna yin haka shine ya zama alheri. Diyarka ta balaga ta isa aure, wani saurayi yana son ta kuma ka yarda da shi, kawai aura mashi. A wani sai ka ji ya ce ai karatu take, sai ka rasa me karatu wanda take. Ita fa in an rabo biletan ta 64 take zawa.
Amma kuma ya dage wai karatu take. To ko ma tana karatu, karatu yana hana aure ne? Ba yanzu na gama cewa ba karatu ba a kare shi a mutu. A mata auren ta ci gaba da karatun mana, inda gaskiya ne. Da yawa daga cikin iyaye suna zalunta ‘'ya'yansu, musamman ‘'ya'ya mata, da hujja wai karatu suke, su ƙi masu aure daidai lokacin da za su ci moriyar aure. Saboda lokacin harkon balagan nan, in aka maɗiya aure, lokacin nan ne take cin moriyar aure. Amma yarinya sai ta kai shekara 30 kaga an jawo ta wai budurwa ce. Ta kanta tana jin kunya abu, wai budurwa ce. Nan kwanan nake ganin wata budurwa wai shekara 35, an jawo ta tana ta rangada kuka za a kai ta gidan miji. Kai saka dibin irin kukan nan ne na 'yan mata irin nada, ita kuma kuka ne na yanda har ta kai ga sarewa game da samun aure, amma ashe ita ma za ta samu auren nan. Sai tana kuka tana yanzu nan ni ce yanzu na samu aure. Sai ta fashe da kuka tana tuna yanda abin ta sare, ta sare, ta sare, ashe dai da rabon za ta yi ita ma. Wasu sai su kafa hujja da cewa wai a wallahi akwai iyaye da dama wanda suna ƙin aurar da ‘ya'yansu ne saboda kwaɗayin abin duniya. Wanda ya zo neman auren ba a yarda da tumbin shi ba, ba mai tumbi ba ne, kuma ba mai mota ba ne, don haka abba a masa aure ko? To ya kamata uwaye su ji tsoron Allah. Banda wannan aya a suratul Baqara, a cikin suratul Nisa'i ma sai da Allah ya ƙara maimaita kwatankwacin haka. Ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Sai ya ce mi wala ta'dhuluhunna, kuma kar ku saki ku hana su aure saboda kwaɗayin abin duniya, saboda ku samu kuɗi. Ka san wani wai ɗiye ce ta yi karatu yanzu ta ɗan fara aiki, in yi mata aure ɗan sale da kin shine take ɗan cirawa tana bashi. Kam Allah wadda naka ya lalace. Kai yanzu duk girman ka dattizo gaba ɗaya ka dogara ne ga abin da ɗiyarka za ta baka. To ai kawo girma ya faɗi, wai raƙumi ya sha ruwan rijiya. Wasiya ta bakwai, kamar yanda ba a son babba saboda Allah ya ba shi responsibility ya cutar da ɗiyar shi ya hana ta aure, to haka nan ne kuma wasiya ta bakwai shine iyaye manya magajiyai da wanda haƙƙin aure yake ga hannunku, ku daina cilasta wa ‘'ya'yanku auren wanda ba su so. Musulunci bai yarda ba ka aurar da ɗiyarka ga wanda ba ta so. Akwai iyaye wanda har yanzu da kake ganin an bari, to akwai iyayen da haka suke. In ya ga wani mutum yana da maiko sai ya laƙa mai ɗiye shi, ta yarda ko wata ma in ta ce ba ta yarda ba sai ya zo yana murza mata gashin baki, ka na ji an cewa ba ki yarda ba da hukuncin da na yi, to ko mutuwa za ki, billahi allazi la ilaha illa huwa, Alhaji dan Barto sai ki aure shi. Shi kan shi alhajin ya san ba ta son shi, amma wallahi sai ya allika. Saboda mi? Saboda yana da kuɗi, shi yana ganin haraka, ita kuma tana son ta kashe mai kasuwa. To musulunci ya haramta ka cilasta wa ɗiyarka cewa sai ta auri wanda ba ta so. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ba a aurar da jawara sai an nemi umarninta, ba a aurar da budurwa sai an nemi izininta. Haƙƙinta ne, in ta ce ba ta so ta zauna. A musulunci in ma ka cilasta ta auren aka ɗaura ba da yardanta ba, wallahi wannan auren bai ɗauru ba. Domin cikin sharaɗin ɗaurin aure dole sai da yardar wanda zai yi aure, ko namiji ko mace. Duk wanda aka cilasta shi aka je aka ɗaura aure, wallahi an ɗaura banza, bai ɗauru ba a musulunci, dole sai in ya yarda. A nan ne nake so in ƙara nuna mama hatsari ke da kwai mai girma, domin ɗiyarka rayuwarta ce ta har abada. Wata ‘yar takaitaccen kissa wadda ba wai shafa labarin shuni ba ne, nan cikin ƙauyukan Madarin hata. Uba ne ya maɗiye shi auren dole, ba ta so. Ƙarshe ta yi haƙuri saboda ɗa'a irin ta ɗayan da, ta saurara, ta je ta zauna da miji. Aka ana nan zaune tana haƙuri har Allah ya ba su ƙaruwa, ya haihu da ita. Wata rana wai mijin ko da ya shigo gida ya yi zaune bisa kujera, sai ya kalli macen tana gyara abincin da za su ci, shi kuma ɗanɗan da suka haihu yana rarrahe nan cikin tsakar gida. Sai ya ce, wance? Ta ce na'am. Ya ce, wai kina tuna cewa auren nan da aka yi ba don kina so ba aka yi shi? Sai ta hwasa sanhoi ta tashi tsaye, ta ce, yau ka aza ko na yarda ne yanzu? Ahya yanzu ina nan bakana kawai zaman ɗa'a ne da girmama iyayena nake yi da kai, amma wallahi tallahi ba ni ƙaunarka. Kawai sai ya fashe da dariya shi ƙata.
Ya fashe da dariya ya ce, haba wance, kuma zancen ba kiso ai ya ƙare. Dibi wancan ɗan da Allah ya bamu yanzu. Sai ta tashi ta ɗauko wannan ɗan, ta wulwula, ta wulwula, ta wulwula, ta rabka shi ga katanga. Ɗan nan ya mimmiƙe, kamin ka ce miran shi ya huta. Ita kuma sai ta aza hannuwanta bisa kai, ta kwamsa ihu iya ƙarhinta, wayo ta wayo kanta, ga mijinta nan ya haukace ya kashe mata ɗa, kuma yana shirin kashe ta ita ma. Wannan bawan Allah da ya ishi ishi ya buga wani tagumi. Kamin ka ce mai mutane sun cika gidan, aka zo aka tadda ɗa gashi ya mummiƙe ya mutu. Ita kuma uwa tana ta kururuwa an kashe mata ɗa, shi kuma malam zuru ya yi tagumi. Sai a ce kai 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 ku nihe shi, kak kuma ya kashe. Aje a kira iko. Ƙarshe dandana aka kira jandarmu. Ko da jandarmu suka zo suka ɗaure shi, aka sa mai ankur, aka maka shi mota, aka tafi da shi. Suka yi ta tambaye, suka mai ba tambaye duniyan nan da ba a mai ba. Duk tambayar da aka mai sai ya ce a'a kawai sai Allah. A tambaye shi ya ce a'a kawai sai Allah. Ƙarshe bawan Allah nan haka aka kai shi kotu. Alƙalai suka yi suka yi da shi ya gayya aka ya ce a'a wannan lamari kawai sai Allah. Ƙarshe aka kai shi aka rihe gidan kasu. Haka yayi ta zama shekara da shekaru, duk in an ɗauko shi an binciko dosan shi aka zo da shi kotu. Har sai da wannan baiwa Allah ta yi aure wani gida, ya zama duk in za a yi shari'a sai ta zo tare da sabon mijinta kotu. Shi kuma yana can cikin azaba. Da an kawo shi daga kai alƙali ya mai tambaya sai ya ce a kawai wannan lamari a bar ma Allah sai Allah kawai. Kai, mutumin nan ya ci shekaru gidan kasu. Har Allah ya kawo wani alƙali mai kaihin basira. Ya kalle shi ya mai tsawa, ya ce kai bawan Allah, wannan baiwa Allah yake ma waccan ita mata tsawa, ya ce ke wannan bawan Allah da kullum in an zo sai ya ce a bar ma Allah sai Allah. To ki sani wallahi Allah nan fa za mu haɗu da shi. Akwai wani mugun abin da kika kumsa mashi wanda ya sabe iya magana. In kin san kin ha'ince shi ko kin zalunce shi, wallahi ki sani Allah nan za mu haɗu da shi. Ki ga me kika mai kawai sai ta fashe da kuka, ta fara hawaye, sai ta fara ba da labari tiryan tiryan yanda abu ya faru. Ƙarshe sai da gwamnatin Nijar ta biya shi diya. Tun lokacin da sefa tana da kima aka ba shi kusan miliyan 1. Dan zancen ya jima, mu ma ga dattawa muka ji shi, kuma an ce nan cikin ƙauyukan ma da ruhun. To yanzu tsakani da Allah, shi wa auren dole in aka yi, wallahi har a mutu. In dai ka ji mace ta ce ba ta san wani ko, to kakka yi dibin wai akwai wani shagali wanda in yana mata za ta so shi. In mace ta ce talaka take so, ba ta son mai kuɗi, wallahi mai kuɗin in zai kashe mata kuɗin shi ya sayo mata duk wasu kayan alatu na duniyan nan, wallahi ba za ta so shi ba. Irin haka ya faru tare da wani sarki tun a da cikin sarakunan musulunci. Ya je ya auro wata mace cikin ƙauyen ƙayau, ita ba ta son shi. Amma da ya kawo ta cikin bene, ya aka kawo mata bayu guda 10 kaza, aka kawo mata kaya harkoki abinci kala-kala, duk inda ta juya kayan marmari ne. Kai wata rana bai tantance ba sai ya ji tana waƙa. Tana lalabusu aba'atin, lalabusu aba'atin wa taqarru aini ahabbu ilayya min labasu shufufi wa kalbun yanbahu al-atraqa minni ahabbu ilayya min qittin alifin. Ma'ana abin da take faɗi, ni rayuwata ta ƙauye ta he mana rayuwar birni. In sanya yagaggan tuhahina in shiga daji iska na buguna ta ko'ina, ya he mana a zo a ɗinke ni cikin abaya. Ta ce in yi zaune tsakiyar daji tare da dabbobi na, in ji iska na kukan iska da nake ji ta ko'ina, ya he mana a kawo ni cikin bene rufahe ɗiɗɗiɗɗib. Ta ce kukan karnuka da nake ji a cikin ƙauyenmu ya he mana kukan musoshi da nake ji a cikin gidan nan. Ta ce zama tare da dabbobi in ga saniya in ga raƙumi ya he mana alheri in ga shirgegen ƙato ya zo gabana ya ce shi mijina ne. To wannan abin shi ya fusatar da wannan sarkin. Ko da ya ji wannan waƙa tata sai ya zo ya same ta ya ce yanzu wanci, ana ce mata mai suni, ya ce yanzu mai suni duk irin kyautatawar da nan maki, duk irin gata da wahalar da na yi a kan ki, yanzu ni ne shirgegen ƙato.
Kuma raƙumi, ki ga raƙumi gaban ki yahi, ki ga kaza. Sai ya sake ta saki uku. To ya haihe wani ɗa wanda ake ce mai Yazidu ko wannan, wanda shi ya zama ma'ana wannan sarkin sananne ne a tarihin musulunci, kuma tarihin shi sananne ne. Da haka ka shaidan ka kai uba da bugun gaba ka aurar da ɗiyarka auren dole. Nasiha ta takwas, in bari haka na gaji. To, saura uku, zan ƙyale su haka nan wuri. Amma dai a ƙarshe ya kamata mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya yanke ma mutum hamzari idan ya jinkirta rayuwar shi har ya kai shekara 60. Ma'ana duk mutumin da ya rayu har shekara 60, to ba abin da za ka faɗa ma Allah. In dai ba kai ibadar da Allah ya halicce ka saboda ita ba ko, to wallahi ba ka da bakin da za ka ma Allah magana da shi. Kawai da shekarunka sun kai 60, to kamata ya kawai a same ka normal, mai tsoron Allah, mai bautar Allah, mai kyaukyawar alaƙa da Allah. Amma in dai shekarunka suka wuce 60, to Allah ya gama yanke ma hamzari. To wani irin wa'azi kuma za ama? Wani irin wa'azi ne abba ka gani ba? Bahaushe ya ce wani irin dare ne jemage bai gani ba. Saboda haka muna addu'a ga iyayenmu dattawa, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, Allah ya taimake su wajen tsare daidai nauyace-nauyacen da yake a kansu, Allah ya kama musu wajen sabkewa. Kuma ina ƙara addu'a ga wannan gari na Gidan Rumji, Allah ya ƙara mai albarka, ya sa albarka ga matasan garin nan, ya sa albarka ga dattawan garin nan, ya sa albarka ga 'yan matan garin nan da matan garin nan. Allah ta'ala ya ƙara bulbulo alkhairai da albarka a cikin ƙasar mu ta Nijar gaba ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, yan uwa musulmai, mun saurari gamsasshen nasiha daga bakin shugaban majalisar malamai a Dr. Salman bin Daud. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya saka wa malam da gidan aljanna.